Tuni dai aka kammala fafata wasanni a rukunin ba a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na shekara ta 2022 da ake ci gaba da fafatawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila dai ita ce ta lashe wannan rukuni bayan ta samu nasarar doke abokiyar karawanta ta ƙasar Wales da ci 3-0, inda ɗan wasa Marcus Rashford ya taka rawar gani na musamman a wannan karawa kuma ya zira ƙwallaye biyu, yayin da ɗan wasa Phil Foden shi ma taɓa zare a wannan karayin da ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta lashe wannan karawa da suka yi. Kuma a halin yanzu ya tabbata cewar za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal a zagayen wasanni na wato zagaye na 16 kenan. Kazalika ƙasar Amurka ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa Christian Pulisic na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya zira shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta wato ƙasar Amurka ta dangana zagaye na 16 a gasar da cin kofin duniya, inda a daidai wannan lokaci wannan tsallakewa da ta shine karo na biyu a tarihi da ƙungiyoyi 32 suke fafata wasanni a gasar cin kofin duniya, kuma ƙungiyar ta ƙasar Amurka ta tsallake zuwa zagaye na 16 a wannan gasa na.